Wata sabuwa yanzu-yanzu Madaki ya ba shugaban ƙasar Nijar wasu shawarwari akan wata ƙungiya na 'yan sa-kai da yake so ya kafa a ƙasar Nijar. Sannan kuma ya yi martani mai zafi ga masu fitowa suna sukar wannan shiri. Ko da wane lokaci za ka ga duk wani abu da ake ƙoƙari a yi wanda zai kawo ci gaban ƙasa, sai ka samu wasu sun fito suna adawa da shi ƙuru-ƙuru, kuma suna nuna cewar wannan abun ba daidai ne ba. Kuma ko da sun san cewar samar da wannan abu zai amfanar da al'umma da dama, amma kuma sai sun kawo wani son rai ko kuma wani ra'ayinsu a ciki. Domin kowa dai ya tabbatar da cewar ƙasar Nijar ita ma tana fama da hare-hare na 'yan bindiga ko da wane lokaci. Kuma shi kanshi yana daga cikin dalilin da ya sa kenan shugaban ƙasar Nijar ɗin lalle ya yanke shawarar lalle a ƙara samar da 'yan sa-kai domin su ƙara taimakon sojoji a samu a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda da ake fama da su. To amma duk da haka wani ya fito yana nuna cewa lalle idan an haka to an ba fararen hula dama cewar lalle su ma su ɗauki makami su dinga ɗaukar doka da hannu, wanda kuma kwata-kwata ba haka ake nufi ba. Kamar yadda Madaki ya bayyana, lalle komai za a yi shi a tsari ne kuma akan tsarin doka, ba wai a bisa son zuciya ba, kamar yadda shi wannan bawan Allah ya fito ya bayani a cikin wani faifan bidiyo wanda kuma Madaki yake maida martani a halin yanzu. Tunda kowa san cewar ba wai ƙasar Nijar ba, hatta wannan ƙasar tamu Najeriya, lalle ana ɗaukar 'yan sa kai a kowace jiha, kuma ga su nan. Kuma ta shugaban ƙasar Najeriya shi kanshi Bola Ahmed Tinubu lalle a kwanakin baya ya yi magana cewar lalle za a sa 'yan sandan jihohi wanda kuma su ma za su dinga taimakon sauran 'yan sanda ne da kuma sauran jami'an tsaro, wanda za a haɗa kai lalle a yaƙi 'yan ta'adda. Tunda kun san yanzu faɗin duniya gabaki ɗaya babu wata babban matsala da ke damun mutane shine sai dai irin waɗannan 'yan ta'adda wanda suka ɗauki makamai. Kuma kullum 'yan ta'addan nan sun riga sun yi ƙarfi. A shekarun baya lokacin muna yara, kowa san cewar kwata-kwata za ka ga in dai ka ga mutum da bindiga to mafi yawanci lalle jami'an tsaro ne. To amma yanzu na rasa yadda aka yi bindiga ta yawa a hannun mutane, wanda duk inda za ka ji an je an kai hari an kashe mutum, to lalle za ka ji an ce bindiga ne, wanda kuma za ka ga cewa sai dai a ce 'yan ta'adda ne, haka za su zo su kashe duk wanda suka ga dama. Sannan yanzu kullum za ka ga garkuwa da mutanen nan tana ƙara ƙaruwa. Ga shi dai su kansu wannan 'yan bindiga da suke kama mutane suna kashewa, su ma fa asirinsu yana tonuwa, kuma kullum kama su ake yi. To amma abin da zai baka haushi, wannan ta'addanci maimakon a ce yana raguwa ne, a'a, kullum fa abin karuwa ke yi. Wanda idan ka je gidajen yari yanzu, idan ka kasa mutane kashi biyu, to za ka ga rabi lalle duk 'yan garkuwa da mutane ne wanda asirinsu yake tonuwa. Wasu an yanke musu hukuncin kisa, wasu kuma ɗaurin rai da rai, wasu kuma ana nan ana ta faman shari'a. To amma kuma yanzu duk wanda yake waje sai ya gama wayannan 'yan bindigan kwata-kwata kamar ba a kama su, wanda kuma lallai abin ba haka yake ba. A'a, kullum fa ana kama wayannan 'yan ta'adda. Domin ga misali ɗaya wanda za ka yarda da shi, in dai kana bibiyan kafafen sada zumunta, za ka ga kullum yadda jami'an tsaro lallai suke kamo wayannan 'yan ta'adda. Wani lokaci kaga an kamo su da ransu, wani lokaci za a yi musayar wuta tsakaninsu da jami'an tsaro, kaga an kashe wayannan 'yan ta'adda kuma an kwaso gawawwakin su domin lallai a je a kammala bincike kafin a je a rufe su. Duk haka tana faruwa. Kuma yanzu kuna ganin irin har-haren da ake kaiwa yanzu a ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, lalle kun san har-hare ne wanda su ma yanzu sun riga sun soma yawa. Kuma dama ya daga cikin dalilin da yasa kenan wayannan sojoji su ma suka juyin mulki, domin lalle wannan matsala da ake fama da ita na rashin tsaro, to lalle su ma su samu su kaura ita a wayannan ƙasashe. To amma kuma lalle har yanzu wannan abin ya riga ya cira, abin su ma yana nema ya gagare su, tunda yanzu kun ga musamman ƙasar Nijar an kusa kwashe shekaru 3 kenan yanzu ana mulki a cikin wannan ƙasa, amma kuma har yanzu wannan matsala na rashin tsaro ana fama da ita, inda za ka ga wani lokaci 'yan ta'addan suna fita daga nan ƙasar tamu Najeriya suna shiga ƙasar Nijar, wani lokaci kuma a'a, daga Nijar ɗin ne za su iya gangarowa nan Najeriya. Abin da ke faruwa kenan, musamman wani 'yan ta'adda wanda suka fi addaba kowane yanki su ne 'yan Boko Haramun, wanda dama za ka ga wa'innan ƙasashe lalle 'yan Boko Haramun lalle suna matsa mutane. Musamman ku duba ku gani yadda suke matsa mutane a Najeriya, musamman a yankin Borno, inda ko da wani lokaci kusan kullum rana ne wani 'yan ta'adda na Boko Haramun sai kaji an ce sun kai har-hare, sun kawo mutane sun kashe, ko kuma a'a, sai kaji labarin cewa lalle wani 'yan ta'adda sun jefa bambamai. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Gashi kullum jami'an tsaro su ma suna iyaka ƙoƙarin su su tabbatar da cewa wani 'yan ta'adda an kawo ƙarshen su. To amma kuma abin lalle su ba na nema gagare su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like.
Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. Kamar yadda kun ka sani, insha Allah a gurguje, akwai wani ɗan sako da nake son in isar, kuma muna roƙo da al'ummar mu wannan saƙon a yaɗa shi ya je ma ƴan uwa baki ɗaya. Ina son yi jawabi ne kan bisa ƙungiya ta sa kai, ta ɗan sa kai da na ji mutane da yawa sun zo waɗanda da dama ba su tsinci gwamnati ba, amma suna nan suna nuna cewa kamar gwamnati kuskure ne take son ta aikata dangance ta ƙirƙiri wata ƙungiya ta ɗan sa kai don kare ƙasa, don kare al'umma. Ina son in ji hankalin waɗannan mutane su sani cewa an ce ƙungiya ta sa kai, ƙungiyoyi sunaye ne suka tara. Ƙungiyoyi sunaye ne suka tara. Da farko dai ku sani da cewa babu wanda ya fi son ƙasar ga ta zamna lahiya sama da gwamnati. Saboda gwamnati in akwai kwanciyar hankali ne za ta iya yin komi. Kenan duk tsarin da gwamnati za ta yi, duk abin da kun ga gwamnati ta hiddo, in dai tsari ne na aka haɗin kai da zaman lahiya, to ku tabbata, ku tabbata da masu ilimi ne, masu hangen nesa sun ka zauna sun kai wannan tunanin. Kuma hanya ce wadda ni dai na yi imani in gwamnati ce ta fiddo ta, to hanya ce wadda za ta iya kulle ƙasar ga don a samu kwanciyar hankali, a samu zaman lahiya. In an ga ce ƙungiyar sa kai, ina son ku gano da wani abu. Ƙungiyoyin sa kai akwai wanda za ka iske cikin unguwa matasa sun ɗauki makamai, akwai waɗanda za ka iske cikin ƙauyuka sun ɗauki makamai, wanda su ne ke tafi da kansu, su ne ke yin abin da sun ga dama a cikin yankunansu. Amma duk ƙungiyar da gwamnati za ta zo ta kafa, ta ɗauko tsohin sozawa waɗanda suka tai retraite aka maido su, sa'an nan ta zuba kuɗi ita gwamnati, kuma ta maida ido, ta maida hankali, tana bibiyar wannan ƙungiya dalla dalla, dalla dalla. In gwamnati wata ce za ta yin ƙungiya, za ta ƙirƙiro ƙungiyar sa kai, to dole ne ku san da cewa za a sa mutane ƙwararru na farko. Abu na biyu kuma za ta mai da hankali da ido kamar yadda kun ga kusan tsarin soja yake tafiya. Paske ba makamai ne za a ɗaukowa ba a ba kowane ya taya gadin gidansu. Abu ne wanda gwamnati za ta yi saman tsari, wanda kuma da raizar Ubangiji za ku ganin ƙasa ta samu ci gaba da kwanciyar hankali. Amma ina so ku sani, akwai mutanen da mu mun san su da yawa daga cikin waɗanda ke goyon bayan ta'addanci, su ne sun ka fito suna kuwa cewa gwamnati za ta ba hawa hula makami saboda ƴan ta'adda su kashe shi. Me dan me suke wannan magana? Saboda sun san in gwamnati ta ɗauki waɗanga matakai, matakai ne waɗanda za su iya sawa a ci nasara wajen ƙara tabbatar da zaman lafiya. Wajen ƙara tabbatar da zaman lafiya. Kenan al'ummar mu, abin da muke so ku sani, mu gaida da gwamnatin mu abu na farko, kuma mu gaida da duk tsarin da gwamnati za ta kawowa don a yi zaman lafiya cikin ƙasar ga. Na ji wani bawan Allah ya hito yana ta magana cewa gwamnati kuskure ne za ta yi ta ba farar hula makamai, ya ce kuma shi bai san tsarin yadda yake tafiya ba. Malami, tun da kai baka san tsarin yadda yake tafiya ba, abin da ya kamance ka a matsayinka na ɗan ƙasa, to ka yi ƙoƙarin ka san yaya ne ake son a gudanar da wannan ƙungiya, yaya ne ake gwamnati take shirin ta yi tsarin tahiyar wannan ƙungiya. Abu ne wanda yake da muhimmanci. Tunda wataƙila kai a tunaninka mutane ne za a ɗauka unguwa unguwa, waje waje, ana ba su makami. Alhali duk bayanan da an kai, an yi bayanan da cewa za a samu wakilai da shugabanni da komi wanda za su kulawa kan tsarin tahiya. Kenan mu mun yi imani da cewa duk abin da gwamnati ta CNSP za ta yi mana, abin da danganci wanga yaƙi da ƙasar da take ciki, don ganin cewa an ka kwanciyar hankali da zaman lafiya, mu mun yi imani da cewa duk zaɓin da za su yi mana zaɓi ne wanda zai kawo ci gaba cikin ƙasar mu. Paske mu dukan mu kaf mu san da cewa babu wanda yake son a zamna lahiya sosai sosai fiye da gwamnatin mu, babu shi. Sannan magana ta gaba, kamar yana da kyau in muka fito muka yi bayani, mu bar dibin kanmu ko mu zo mu ce ai duk abin da muke yi CNSP ce muke ma. A'a, yau mu dukan mu na cikin ƙasar Nijar, duk abin da muke yi wallahi Nijar ce muke ma. In kana ba da gudunmawa ƙasar ka ta zamna lahiya, Nijar ce kake ma. In kana ba da gudunmawa kuma ana cuta cikin ƙasar ga, ba CNSP ce kake ma ba, Nijar ce kake ma, kanka ne kake ma, kanka ne kake ma. Kenan mu kasance masu ba da haɗin kai da goyon baya da gwamnatin kowane lokaci. Mu kasance masu ba da haɗin kai da goyon baya da gwamnatin kowane lokaci. Duk tsarin da kun ga gwamnati za ta yi, tsari dai wanda zai gyara al'ummar ƙasar ga, wanda zai gyara.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wanda tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya.